In kina so ki ce na yi mamakin ganin ki a nan, ga yadda za ki ce da Turanci. I am surprised to see you here. I am surprised to see you here. Full stop. Na yi mamakin ganin ki a nan. So wannan sentence ɗin za a iya using nashi a ko namiji ne, da yake wannan ko yana referring ko namiji ne, zaka ce na yi mamakin ganin ka a nan, zaka iya cewa "I am surprised to see you here." Ko namiji ko na mace, zaka iya amfani da wannan. So na mace ne ta ga 'yar uwanta, za ta ce, "Okay, I'm surprised to see you here." Na yi mamakin ganin ki a nan. The same thing zaka iya faɗa in namiji ne ma. I am surprised to see you here. Na yi mamakin ganin ka a nan. So fasaran shi kenan kuma ma'anan shi kenan. So I am surprised to see you here. It's just simple. Saboda haka da fatan wannan zai amfana da mu. Wanda za su shiga makarantar mu su mun magana a WhatsApp number na. Sannan kuma wanda suka yi registration ba su samu an fara tura musu karatu ba, su da tuna mun da Allah. So thank you very much, sai mu haɗa wani video na gaba.